بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Laraba 9 ga watan Zulqa'ada ko Zulqa'ida, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 5 miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Rana ce ta karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu shiga fasali na biyar insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Shine birru alihi wa dhurriyyatihi wa ummahatil mu'minin. Shine ma
Shi ne wannan?
Wancan ɗin kawai. Fasali da yake magana akan cewa yana daga cikin girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam girmama ahalin gidansa da zuriyarsa da iyalinsa, wanda su ne iyayen muminai, ummahatul mu'minin. Wa min tawqirihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa birrihi birru alihi wa dhurriyyatihi. Wa min tawqirihi, yana daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba Allah madaukakin sarki ya umarce mu da Umar da girmama shi ba, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, sai ce mene? Wa tuwaqqiruhu. To yana daga cikin a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cika wannan umarnin na Allah da wa tuwaqqiruhu wa birrihi, da kuma yi masa biyayya, shine birru alihi, wato san ahalin gidansa da girmama su da kuma kyautata musu, shine birru anan in an yi magana akan alu. Wa zurriyatihi, da kuma zuriyarsa, ma'ana dukkan wanda ya haɗa dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta jini. Wa ummahatil mu'minin, da kuma iyayen mu'minai, wato matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya aure su a rayuwarsa su guda 20 ko guda 21 ko sama da haka, ya danganta da saɓanin tarihi da saɓanin, wato wajen saɓanin adadin matan. Amma dai wato su 11 nake so in ce, su 10 ko su 11 ko sama da haka. Amma dai waɗanda suka masa takaba mutum tara, in ka haɗa da Sayyida Khadija bintu Khuwailid sun zama su 10 kenan. Wancan na kwancan ya tashi. Wa azwajihi kama habba alaihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaburar a haka, zuwa ga haka, wato yayi umarni zuwa ga haka cewa lalle lalle a girmama ahalinsa, a girmama zuriyansa, a girmama ummahatul mu'minin. Wa salakahu as-salafus salih, sannan magabata na gari, tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, su ma haka suka tafi a kai, shine girmama ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Qala Allah ta'ala, ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Allah madaukakin sarki yana magana a cikin haƙƙin waɗannan alaye da za a yi maganarsa a wannan fasli. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Ahzab aya ta 33 cewa inna ma kadai yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa. Allah madaukakin sarki ya sanya ku, ya zaɓe ku, ya mai da ku kun zama ahalin gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Liyudhhiba ankum rijsa, saboda ya tafiyar muku da dukkan datti, ya tafiyar muku da dukkan rijis, wato da dukkan wani abu na muni. Ahlal baiti, ya ku ahalin gidan manzon Allah, ya ku Ahlul Bait, wato ahlul baitun nubuwa kenan. A al'aya ya ce zuwa ƙarshen aya, Ahlul Baiti wa yutahhirakum tathiran, sannan kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Wa qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu matekinsa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ummahatuhum iyayensu ne su mu'minai. Annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aula bil mu'minina shine mafi cancanta ga mu'minai min anfusihim akan kawunansu, wato ya fi su cancanta, ya fi kawunansu cancanta a kansu, wato akan kanka kai kanka annabi ya fi ka cancanta akan kanka. Haƙoƙinsa da suke kanka sun fi haƙoƙin kanka da kanka. In zaɓi za a yi, ka zaɓi kanka ko ka zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wajibinka ne ka zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim. Sannan kuma wa azwajuhu ummahatuhum, iyalansa mataikinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsarkaka, ummahatuhum a iyayensu ne su mu'minai. Waɗannan ayoyi guda biyu, ko ka ce wannan aya ta farko, duka ayoyi ne cikin suratul Ahzab. Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa, aya ta 33, wa azwajuhu ummahatuhum, shi kuma aya ta shida, cikin aya ta shida. Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Ba ko kokonto an sani abin da yasa aka wannan ayan shine maganan Ahlul Bait da Allah madaukakin sarki ya kawo a aya din. To kuma a nan mun ji babin zai yi magana akan alihi, zurriyatihi, ummahatihi. To a nan suwa ake nufi da Ahlul Baiti ko alu baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Musamman wannan ayar, khususan wannan ayar da ta yi magana akan ahlal baiti, suwa take nufi? Magana ce mai tsaho, malamai sun yi maganganu. In ka dunkule maganganun da malamai suka yi akan wannan ayar ta cikin suratul Ahzab da ta yi magana akan inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, in ka dunkule duka maganganun suna komawa cikin maganganu uku ne. Na farko suka ce wannan ayar da ta yi magana akan Ahlul Baiti kadai tana magana ne akan matan manzon Allah, ummahatul mu'minina take magana. Na biyu suka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti tana magana ne akan iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matansa da kuma sauran waɗanda suka haɗa dangantaka da shi. Ƙauli na biyu kenan. Ƙauli na uku, Ahlul Baiti suka ce kaɗai ana da wannan aya ta yi magana inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti tana magana ne akan wato danginsa banda matansa a ciki kenan. Su sun cire matan shi su kaso na uku, wanda wannan shine fahimtar Shi'a ko mafi yawan Shi'a, ko ma ka ce duka Shi'a fahimtar su kenan, suna ganin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ahlu baitihi ba ne. To waɗannan dai a dunkule a maganganun da duka malamai suka yi, su ne duka maganganun suna komawa waɗannan fahimtocin guda uku. Ahlul Baiti matan manzon Allah kadai, Ahlul Baiti matan manzon Allah da sauran danginsa na biyu kenan, Ahlul Baiti kuma dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman alu Ali, ali Aqilu, ali Ja'far, ali Abbas. Waɗannan alaye guda huɗu waɗanda hadisi ya zo da keɓantar sunansu ko a waɗannan gida huɗu. To duka waɗannan maganganun kowanne suna da hujjojinsu. Su waɗanda suka ce Ahlul Baiti a nan kaɗai tana nufin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kalli siyaƙin ayar gabanta da bayanta, cewa duka ayar tana magana ne tun farko, ya nisa annabi'i lastunna ka ahadin minan nisa'i nittaqaitun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi mene fi buyutikunna. Kaga baitu ya zo ba, baitu ya zo ba, to a riƙe mun wannan baitun wa baitu wa qarna fi buyutikunna, kaga baitu ya zo.
Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. Sai ya ce mene? Inna ma yuridu Allah li yudhhib, ai duk inda kaji inna ma an yi wata magana a baya, haka ne? Inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa, sai ya sake cewa mene? Ahalal baiti. Kenan wancan biyu da aka ce wa qarna fi buyutikunna, to shi ake magana akan inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahalal baiti. Kaga siyaki da ya koro ya nuna matan manzon Allah kadai ake magana, ba kowa ciki. An kun sa baiti wa tahirakum tadhiran, sai ya ci gaba da maganar su har yanzu, sai ya ce wazu kurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Wannan yana daga cikin manya-manyan hujjojin waɗanda suka ce Ahlul Baiti da ta zo a Ƙur'ani, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, tana nufin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai. Wannan shine fahimtar Sayyidina Abdullah bin Abbas da almajiransa baki ɗaya, su Ikrama ko Ikrama, shi Ikrama ma ca yayi da zai rantse ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, kadai ana nufin ummahatul mu'minin, ya ce ba kowa ciki banda su, ya ce in zai rantse ba zai kafara ba. So malaman musulunci da yawa fahimtar su kenan. To amma dalili kuma da ake musu ta'aqibi da shi dalili biyu ne. Dalili na farko dalili ne na damiri, dalili na biyu dalili ne na hadisai. Dalili na damiri shine tunda Allah Maɗaukakin sarki ya faro magana ya nisa annabi'i, sai ya riƙa kawo damirin da damirin mata, damirin da damirin mata ko jam'i na mata, jam'ul mu'annath. Inna ma ya nisa annabi'i lastunna, bai ce lastun ba, bai kawo jamiri na jam'u zakar salim, bai kawo jamiri na jam'in maza ba. Ka san idan mata sun kai 1000, in su kaɗai ne mata, in za ka yi jam'in su to za ka yi jam'in su da damirin su ne, za ka yi jam'in su jam'i mu'annathi. Idan sun kai 1000 da namiji ɗaya cikinsu, to za ka ba su jam'in maza ne saboda wannan namijin da ke cikinsu. Mafhum? Ya nisa annabi ilastunna ka ahadin minan nisa'i, sai ya ce mene? Nittaqaitunna wala takhda'na bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad, sai ya ce mene? Wa qulna qawlan ma'rufan, sai ya ce wa qarna. Kaga har yanzu mirin mata ake ta badawa, jam'in mata. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah, sai ya ce mene? Wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula wa atina rasula. To da ya zo kuma daga nan sai ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba an, kaga bai ce an kunna ba, sai ce an kun, kaga da birin sai ya canza, sai ya koma da birin maza kuma. Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa, li yudhhiba ankum ar-rijsa ahla baiti wa yutahhirakum, ba yutahhirakunna ba. To taqibi na farko da suka ce ai inda matan nan ake nufi za a ci gaba da yadda siyakin damirin ya ɗauko da shi za a ɗora. To amma da yake ƙur'ani yana da mu'jiza, yana wata magana ya saƙa wata magana kuma ya ɗora akan maganar da yake yi, kuma abin ya tafi daidai. Suka ce ai shine Allah yana magana akan Ahlul Bait ne, wato zuriyar manzon sallallahu alaihi wasallam na jini, sai yana maganar matan, sai ya saka zuriyan a ciki, sai kuma ya ci gaba da maganar matan. Taƙibin da suka musu kenan ko suka ce shi yasa wannan damirin ya zama na maza, wancan kuma ya zama duk damirin mata aka ba da. Suka ce ba ku gano ba. Suka ce ai tunda yanzu ana maganar Ahlul Baiti ne, su kuma matan nan a cikin su akwai wanda za su haifa wa manzo sallallahu alaihi wasallam ƴaƴa, kuma a cikin ƴaƴan nan akwai maza, ko da kwa ɗaya ne misali, balle ma ba ɗaya ba ne, ko da kwa namiji ɗaya ne, ko kuma ko da duka mata suka haifa masa misali, idan a cikin jikokin za a samu maza, cikin su ahlul baitin za a samu abin da wance ta haifi wance, wance ta haifi wance, wance kuma ta haifi su wani hada namiji a ciki. To saboda haka sai Qur'ani yayi maganan ahlul baitin sai ya kawo zamiri na maza. Suka ce saboda haka kadai an kawo zamirin maza ne don a girmama matan da ake magana a kansu da kuma abin da wasu cikinsu za su haifa. Wasu suka ce ai ko ma ba haka ba, ko ma ba haka ba, Ai ba nan kadai ba ne Allah madaukakin sarki yake maganan mata kuma ya kawo damiri na maza. In yana magana akan Qur'ani, ya saba da girmamawa, ko in yana magana akan mace, saboda girmanta da darajarta, sai ya maida ta cikin jam'in maza. Yayi magana sai da Maryam alaiha salam, ko wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi, ko wa kitabihi, ko a wani riwaya, wa kanat min alqanitin. Bai ce min alqanitati ba, tare ko da ita mace ce, kuma ana magana ne ma akan misalin ma akan mata ake yi, ko wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna iz qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Sai ce mene? Wa Maryam ibnata Imran allati ahsana farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanat min alqanitin, ba min alqanitati ba. Kuma ka san Qur'ani ba kuskure, la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Amma sai da Allah ya ɗauka yana magana Maryam, sai ya ce min alqanitina, bai ce min alqanitina. Sai ce to Allah ta'ala ma yake ba wa Maryam bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa, girma, ya maida ta cikin jam'in maza. To kuma ina ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ko kokwanto suna gaba da Maryam alaiha salam. Suka ce to, wasu suka ce to wannan dalilin ne yasa kuka ji an ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, ba a ce an kunna ba, ahlal bait wa yudahhirakum, ba a ce wa yudahhirakunna ba. Mafhum? Masu hujja ta biyu, a masu hujjan ta'aqibi ga masu hujjar farko wanda suka ce mata kawai ake nufi, daga cikin dalilan su, kamar da dalilan su guda biyu, dalili na farko shine dalilin gwamiri. Dalili na biyu shine hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan ayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisai sun zo da dama da yawa. Lokacin da aka saukar da wannan ayar, yasa aka kira mai Sayyidina Ali. Hadisai ne da dama suna cikin sihahu da sunanu. Da aka kira Sayyidina Ali, aka kira masa Sayyida Fatima alaiha salam da Hassan da Husain. Yana ɗakin Sayyida Ummul Mu'minina Salama alaiha salam, sai yasa aka bashi bargo, mayafi mai faɗi. Sayyidina Ali yana bayansa, Sayyida Fatima tana zaune, Sayyidina Hassan yana gefe, Sayyidina Husaini yana gefe. Sai ya rufe su duka da shi yana ciki sallallahu alaihi wa sallam bargon. Sai ya ce: "Allahumma haula'i ahlu baiti, Allahumma haula'i ahlu baiti," ila akhir ma qala. Ya Ubangiji, waɗannan ahlu baiti na da kace inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti, to waɗannan su ne ahalin gidana. Allah ka tsarkake su, Allah ka tsare su, Allah ka musu kaza, Allah ka musu kaza. To suka ce wannan hadisin ya har a wata riwayan, ko ita wadda abin ya faru a ɗakin ta, sai da Ummul Mu'minin Salama, ta ce ni ma na ɗaga bargon na leƙa, na ce: "Ya Rasulullahi, ni ma ahal baitin ka ce, in shigo?" Sai ce: "A'a, ke matata ce kuma kina cikin alkhairi, amma waɗannan su ne ahal baiti na." To suka ce dalilansu na cewa Ahlul Baiti a wannan ayar ana nufin iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana nufin danginsa, musamman ƴaƴansa, ƴaƴan Sayyida Fatima alaiha salam, a wanda suke ƙoƙarin taƙibi ga waɗancan. To wannan hujjar mutanen farko kenan da wanda suka musu taƙibi. Waɗanda kuma su kuma tsaka-tsaki, wanda ni fahimta na kenan, in ban tsaya a fahimtar farko ba, zan tsaya a wannan fahimta ta biyun da zan faɗa. Amma fahimta ta uku ko kaɗan dama malaman Ahlus sunna wal jama'a ba su yarda da ita ba. Mutawassitun a wannan mas'alar suka ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Ba wai maganan a cire matan manzon sallallahu alaihi wasallam ba ne, dama ai aya su ce kayan su ne, ko suna cewa wai kayansa ne, abin mai kayansa ya ɗauka, kayan su ne. In kaga an sa wani raba shi akai, ko ba sai uwa ta zo take haifar ɗa ba. Suka ce to yaya matan da su za su haifi 'ya'yan za ka cire su daga Ahlul Baiti kuma ka ce wai ka zaɓi 'ya'yan kawai? To ai kama ka koma cikin masu zagin 'ya'yan manzon Allah kenan. Ko misali kaga mutum wato ya samu gurɓacewan fahimta kenan. Saboda haka suka ce kadai Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, da matan manzon Allah da 'ya'yansa da jikokinsa duka ake nufi, duka ake nufi. Hakikan abin da ake nufi kuma wallahu alam. Suka ce dalilin su shine ayoyin da suka koro maganar da yadda suka yi maganar da yadda suka ce da maganar da kuma waɗancan hadisan da ake magana na sai da Ummul Mu'minin Salama, abin da ya faru a ɗakin ta. Suka ce dole ka sa matan kayan su ne, ayar su ce, haƙƙin su ne, sai kuma ka raba 'ya'yansu a ciki. Wannan ƙauli na biyu kenan, wanda shine ƙauli mafi zama daidai. Ƙauli na uku shine ƙaulin Shi'a, wanda suka ce matan manzon sallallahu alaihi wasallam kwata kwata ba Ahlul Baiti ba ne. To in mace bata zama Ahlul Baiti ba, za ta haifi Ahlul Baiti? Malam dan Shi'a, ko in bata zama Ahlul Baiti ba ita, ta ya za ta haifi Ahlul Baiti? Ai kowace mace daga ran da ta ɗaura aure da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga ranar ta zama mai daraja, daga ranar ta zama ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, daga ranar ta zama min ummahatil mu'minin, daga ranar ta zama min ahli baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kauli na uku shine masu cewa a wannan ayar Ahlul Bait kadai tana magana akan, akwai ma wanda suka ce kadai ana magana akan Ali Ali ne, ana magana akan Sayyida Fatima ne da Sayyidina Ali da 'ya'yansu kadai. Wannan shine kauli mafi raunin gaske cikin aqwal din ma baki ɗaya. Yana tare da kaulin waɗanda suka ce Ahlul Bait kawai ana nufin danginsa, musamman Ali Ali, Ali Ja'far, Ali Aqi, Ali Aqilu, Ali Abbas kadai ake nufi. Eh, lalle waɗannan sharifai ne, su ne Ahlul Baiti, su ne ahlun nabi sallallahu alaihi wa sallam, su ne waɗanda Alqur'ani ya umarce mu da san su, su ne waɗanda Alqur'ani ya ce in har muna so mu burge annabi sallallahu alaihi wa sallam, muna so mu annabi sallallahu alaihi wa sallam sakamako daga abin da ya zo mana da shi, mu so su. Ko qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan qurba din ba ko kokonto ana nufin ƴaƴansa da jikokinsa, musamman ƴaƴan Sayyida Fatima da ita Sayyida Fatima din alaihimus salam. Sayyida Fatima, Sayyidina Ali, Al-Hasan, Al-Husain, Al-Muhsin da dukkan ƴaƴansu ila halum majara har a tashi alkiyama. In dai mutum jinin Fatima ne alaihi salam, to yana cikin wanda dole ne a so shi, dole ne a girmama shi, dole ne kuma a kyautata masa. Amma ba biyayya kuma cikin abin da ya saba wa Allah ba. Misali, ko da mutum ya tabbata wannan jinin Fatima ne alaihi salam, sai ya zo yana wasu ɗansu abubuwa ne kai ta shari'a, to ba za a masa biyayya a wannan ba, dan la da'ata in ji kakansa. Sai ka ce kakanka ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Mu ba ma cikin masu cewa Ahlul Baiti masumai ne, ba masumai ba ne, ba masumai ba ne. Kuskure ne wannan fahimtar cewa duka Ahlul Baiti masumai ne. Kadai abin da za a faɗa, a ce manyan cikinsu mahafuzai ne, domin akwai bambanci tsakanin masumi da mahfuzi. Ma'asumi shine wanda baya saban Allah kwata-kwata, Allah ya kare shi, baya sabo, kuma dama Allah bai rubuta shi da ya sabo ba. Kaga wannan ko isma haƙƙin annabawa ne, haka ne? Bawan Allah kuma mumini mai daraja ko siddiƙi ko waliyi ko salihin bawa, ƙarshen abin da zai zama shine zama mahfuzi, ma'ana Allah ya tsare shi daga aikata laifuka, musamman manyan zunubai. Wannan kan ba zai ba, Allah ya tsare shi. Wannan mahfuzi kenan. Saboda haka a wurin mu Ahlul Baiti mahfuzai ne, ba ma'asumai ba ne. To saboda haka dai a taƙaice, inna ma yuridu Allahu li yuthiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, ana nufin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min babi aula, dan kayan su ne, a bar musu kayan su. Sannan kuma ka hada da ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ahlul Baiti, a zuriya mai daraja wadda a duniya ba a taɓa zuriya mai daraja irin ta ba. Wa qala ta'ala, ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, sannan kuma matansa sallallahu alaihi wa sallama ummahatuhum, ay ummahatul mu'minin. Na dai riga na faɗa wa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Shi yasa lokacin da aka ce masayida Aisha as-Siddiqatu bint as-Siddiq, aka ce mata wani cikin sahabbai na wannan sabanin da yake cikin sahabbai da wannan yanayin abubuwa da suka faru, Wani ya ce shi bai yadda sai da Aisha baba shi bace. Da aka gaya mata, wasu suna mamakin ya Allah zai ce wa azwajuhu ummahatuhum, kai kuma ka zo ka ce kai baka yadda Aisha babarka bace. Da aka gaya mata sai ta ce a'a, ta ce ba wani abu. Wasu suka ce ya kafirta ba kenan, ya karyata Qur'ani. Ta ce a bai karyata Qur'ani ba. Ta ce kadai ya fidda kansa daga cikin muminai ne, dan Allah yana magana akan muminai ne, ma'ana wanda suke makamin su ya kai maqamul imani a musulmi. Annabiyyu aula bil mu'minina ba bil muslimina ba. Ta ce saboda haka kawai shi ba mumini ba ne, in bai yadda ni ba shi bace bai ya zama ya ba daga cikin muminai ba. Hukuncin da za a masa kenan na kasancewar shi ba mumini ba, amma da za ka fi da shi daga da'irar musulunci. Ta ce dan rashin yadda ni ba su bace bai fi da shi daga da'irar musulunci ba, ya fi da shi daga da'irar imani ne. Abin kuma da Qur'ani yake nufi da wa azwajuhu ummahatuhum shine wajen ba za a aure su ba bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da aya ta faɗa. Sannan kuma za a girmama su kamar za a girmama iyaye, a kamar yadda mutum kowa zai girmama mahaifiyarsa. Amma wasu haƙoƙi kuma na bayan wannan na uwa, misali mahaifiyarka, kaga ai ba za ka auri 'yar uwarta ba, ba za ka auri 'yarta ba, ko da 'yar ta wani gida ce misali. To wa'innan haƙoƙin duka baya tare da ummahatul mu'minin. Haƙƙin da yake tare da su shine haƙƙi na girman daraja, yadda zaka girmama babarka za ma ka girmama su da babarka, dan sun fi babarka, sun fi har babarsu su da ta haife su. Ko ba haka ba ne? Ko matar manzon sallallahu alaihi wasallam ba ta matar waninsa ba? Ko to shine saboda haka haƙƙi na uwa da ga ɗa, to suna da wannan haƙƙin a kanmu. Haƙƙi na mutum ba zai auri babarsa ba yana nan, da sauran haƙƙoƙi makamantan wannan, amma da haƙƙoƙin da yake kewaye da wannan baya tare da su a ummahatul mu'minin. To bari mu ƙara ko hadisi ɗaya. أخبرنا الشيخ أبو محمد بن أحمد الأدل من كتابه وكتبت من أصله. حدثنا أبو الحسن المقري الفرغاني حدثني أم القاسم بنت الشيخ أبي بكر الخفاف قالت حدثني أبي حدثنا حاتم وابن عقيل حدثنا يحيى وابن إسماعيل حدثنا يحيى هو الحماني حدثنا وكيع بن الجراح عن أبيه جراح عن سعيد بن مسروق عن يزيد بن حبان عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنشدكم الله أهل بيتي ثلاثا. قلنا لزيد من أهل بيته؟ قال آل علي، آل جعفر، آل عقيل، آل عباس. Wannan hadisin da isnadin shi an ga isnadin hadisin hada mace ko kuma an sha faɗa a karatu cewa a isnadin hadisi a rijalul hadis ba taɓa samu mata wa'inda malaman jarhuwar ta'adil na isnadin hadisi suka raunana su. Wato a malaman hadisi duka da aka yi, in ka zaɓe matan cikinsu, to duka matan da ake samu a rijalul hadith dukansu siƙa ne, siƙa ne. Ba taɓa samun mace wadda take tana da jar wajen malaman, wato ita mu'addala ce wajen malaman aljarhu wa ta'dil. Hadisin da isnadin shi zuwa ga Zaid ibn Arqam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce anshidukumullahu ahla baiti, ina haɗa ku da Allah, ina roƙon ku da Allah, ahla baiti, ku kiyaye haƙƙin ahalin gidana, ku kiyaye haƙƙin dangina. Anshidukum billah, anshidukumullah, na haɗa ku da Allah, kamar ka ce ina ma magiya, wato ina muku magiya, ina nanatawa, shine ma'ana anshidukumullah, ina muku magiya da Allah, ina haɗa ku da Allah, ku kiyaye haƙƙin ahlu baiti, ahalin gidana, ku kiyaye min haƙƙinsu. Salasan da ya faɗi haka sai da ya maimaita sau uku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi Yazid ibn Hayyan wanda ya karɓi hadisin daga Zaid ibn Arqam, arrawi a'la na hadisin kenan ko Zaid ibn Arqam, sai shi wanda ya rawaita hadisin daga Zaidu sai ya tambayi Zaid ibn Arqam man Ahlu baitihi, su wane ne ahlu baitin Annabi sallallahu alaihi wanda yake nufi a wannan hadisin, wanda yake nufin cewa lallai lallai yana haɗa mu da Allah cewa mu girmama su, mu kiyaye haƙƙin su, kar mu wulaƙanta su, kar mu ƙasƙantar da su, kar mu dukkan abin da zai cutar da su kar mu yi. Sai ya ce alu Ali, dan wato alu Ali, ƴaƴan Sayyidina Ali da Fatima kenan alaihim assalam. Wa alu Ja'far, da alu Ja'far, wato ƴaƴan Ja'far Dayyar, Ja'far Dayyar, Ja'far dan Abi Talib, yayan Sayyidina Ali kenan, ya girma Sayyidina Ali da shekara 10. An masa shahada a yaƙin Mu'tata, kamar yadda aka sani, a yaƙi mashhuri wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai, ya ce Zaid ibn Haritha ta shine komanda, in an masa shahada Abdullahi bin Rawaha, in an masa shahada Ja'far ibn Abi Talib, in an masa shahada to sahabbai su duba wanda suka ga ya dace su shugabantar, sai su mai da shi shugaban yaƙi, kuma su bi umarninsa da abin da ya umarce su. To anan aka shahadantar da shi Ja'far Dayyar. Abin da yasa ake kiran shi Ja'far Dayyar, manzo Allah sallallahu ya ce ya gan shi a gidan aljanna, hannayensa guda biyu da aka sare masa a wurin yaƙi, domin sare masa hannaye aka shi lokacin da ya zama komanda, bayan an shahadantar da komandan farko a Zaid ibn Haritha, an shahadantar da komanda na biyu Abdullahi ibn Rawaha, ko kuma Ja'far shine na biyu. Yayin da ya karɓi tuta, yana riƙe da tutar, wani kafiri ya zo ya sare masa hannu. Tutan ta je kafin ta faɗi ya cafauta da ɗaya hannu. Wannan hannun ya riga ya gutsire, ya faɗi yana reto, ya faɗi yana wannan, sai fata kawai ta riƙe. Ba ta hannun yake ba, ta wannan tutar ta manzon Allah yake, wanda manzon Allah sai ya ba su tuta a matsayin kwamandan yaƙi. Ya riƙe tutar da ɗaya hannu aka ci gaba da yaƙi. Wani kafiri ya sake zagayowa ta ɗaya ɓangaren, ya sake sare mai ɗaya hannun, ya sake haɗa dungulmi ake cewa ko dungulmin hannayen da aka sare din, ya rungume tutar, kuma ya bada umarni ya ce kar a damu, a ci gaba da yaƙi a haka. To suka dawo daga baya suka sa mai takobi ta nan suka tsaga shi, wanda wannan ne ya zama dalilin faɗuwansa kuma ya shahada. Manzala sasan yana Madina yana ba sahabbai labarin abin da ke faruwa a yaƙi, wanda ya tashi, manzala sasan ya tashi ya je har gidajensu, har bai gaya mata ba. Da ya shiga ya sa aka kawo shimfiɗa ya zauna, ya ce kawo min 'ya'yan ƴan uwana in gani. Da aka kawo masa akwai Muhammad ibn Ja'far yana ƙarami. Da ta kawo masa, manzo sasan da ya riƙe shi, shine ƙaramin ɗansa. Manzo sasan kawai sai ya fara zubar da hawaye. Sai ta ce Rasulullahi, ya kuma daga zuwa ganin 'ya'yan ɗan uwanka ka fara zub da hawaye, ko dai an mai shahada? Alu Ja'far, sai alu Aqilu, 'ya'yan Aqilu ibn Abi Talib, yayan Sayyidina Ali shi ma. Sai alu Abbas, sai 'ya'yan Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda shi kuma amin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma amin sayyidina, amin su ne waɗannan guda biyu, guda uku da aka zana din. Shi Abbas ɗin, domin shi dan Abdul Muttalib ne, kamar da aka sani, wato kanin mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi ma yana cikin 'yan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu wanda sun musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da 'yan uwan mahaifi wanda ya riski rayuwarsu, har annabta ma ta riske su, amma ba su karɓi musulunci ba, kamar irin Abu Lahab. Yana da 'yan uwan mahaifi wanda sun riski, ya riski rayuwarsu, annabta ta riske su, kuma sun musulunta, kamar shi Abbasu kenan, mahaifin Abdullahi ibn Abbas. To shi ma danginsa, ‘'ya'yansa da jikokinsa duka ana sa su cikin sharifai, su ne kashi na huɗu. To sai a shi Zaidu ibn Arqam da aka tambaye shi, domin shi ne rawi a'ala na hadisin, shi kuma ka san tun da shi ne rawi a'ala, shi zai fi sanin suwa annabi yake nufi da ahlul bait, saboda ahlul bait adra bima fil bait. Tunda yanzu shi anan a wannan hadisin, shi kuma shi ne ahlul baitin wannan hadisin, saboda shi zai fi sanin me hadisin yake nufi, ko ahlu makkata adra bi sha'biha kenan. A sai ya ce ai wa'annan gidajen guda huɗu su ake nufi da ahalin manzala sasa, wanda manzala sasa yake ja mana kunne akan lamarinsu, cewa mu girmama lamarinsu, kar mu saba wa lamarinsu, kar mu wulaƙanta su, kar mu ki kyautata musu, mu riƙe su hannu biyu biyu, mu rungume su. Zai ma gaya mana hadisin gaba cewa ma su ne na ɗayan abu biyu da ya bar mana wanda in muka yi riko da shi ba za mu ɓata ba har abada, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A shine wannan hadisin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: inni tarikum fikum Ma in akhadhtum bihi lan tadillu, kitab Allah wa itrati ahla baiti, fanzuru kaifa takhlifuni fi hima. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace, wannan hadisi Imam Tirmidhi ne, hadisin farko hadisin Imam Tabarani da wasu malaman sunan. Manzon Allah sallallahu ya ce inni tarukum fikum, zan bar muku, ni zan bar muku waɗansu abubuwa a cikin ku, in akhastum bihi, in kuka yi riko da waɗannan abubuwa ba ku sake su ba, lam tadillu, ba za ku taɓa ɓata ba. In kuka ga kun ɓata, to kun saki waɗannan abubuwa guda biyu da rabon muku. Taraktu fikum, a wata riwaya, ma in tamassaktum bima lam tadillu abadan. Zan bar muku abubuwa guda biyu wanda in kuka riko da su ba za ku bata ba har abada. Inni tarikum fikum ma in akhastum bihi lan tadillu, zan bar muku abubuwa guda biyu waɗanda in kuka riko da su lam tadillu, ba ku bata ba. Yace kitab Allah, na farko shine littafin Allah, alhamdulillahi almatin, shine alqur'ani. In kuka yi riko da alqur'ani to shikenan ba kuwa bata. Wa itrati ahla baiti, sannan kuma da itrati dangi na, family na, ahla baiti ahalin gidana, su ma ku riko da su. In kuka yi riko da waɗannan abubuwa guda biyun, ba ku ba bacewa har abada. Ba za ku, in kuka taho, in dai kun yi riko da su kuka taho har kuka zo lahira, ba za ku zame ko ina ba sai wajena a wajen shan ruwan alkausara, in shayar da ku ruwan alkausara, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda in ga mutum ya bata, to ya bar ɗayan biyun nan ko ya bar duka biyun nan, ya bar alqur'ani ko ya bar ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda na faɗa, Ubangiji madaukakin sarki ya ce in ma so muke mu burge annabi, in ma so muke mi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato kafa'a, me kafa'a da Hausa? Mu masa irin mutum ya maka tukunci, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan, tukunci. Allah ya ce in kuna so ku yi annabi tukunci, ba za ku iya mai tukunci da komai ba dan ba ku da abin da ku bashi. To amma in har kuna so ku mai tukunci din, ku mai tukunci da soyayyar makusantansa. Duk da wasu malamai suna fassara itirati suna cewa wai malaman musulunci ake nufi, al'ulama warathatul anbiya, amma ni ban yadda ba wallahi. Itirati ai ya ce ahla baiti, malamai kuma ba ahla baiti ba ne. Malamai matsayin su da ba matsayin su na ulama warathatul anbiya. Waccan ayan kan da babu kokonto, ko ita kan ba saɓani cikin malamai cewa a illa al-mawaddatu fil qurba, al-qurba, qurba din manzo Allah sa an san qurba ne makusanta ake nufi. To anan ne suke saba sai su ce wai itrati ahla baiti, to ana nufin wai itra din su sallallahu alaihi wasallam, ana nufin wai magadansa. Itra dangi, ahla baiti ahlin gidana. Yace fanzuru, ku lura, kowa ya tsaya ya auna da hankalinsa da Allah ya bashi, ku lura kaifa takhlifuni fihi ma, ta yaya kuka maye ne a cikin su, ya kuka riƙe su, wani irin riko kuka musu a maimako na bayan bani, ya wani matsayi kuka ɗauke su. Saboda haka kaɗai in mutum yana son ya san matsayinsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ya kula ya matsayinsa yake wajen riko da alƙur'ani, ya matsayinsa yake wajen riko da ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da mutum ya ga yana da rauni a cikin riko da ɗaya daga cikin biyun nan, to ya sani lallai ya ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu iko riko da su. Wannan ne yasa ko ba komai, ko ba komai aka ce maka wannan sharifi ne jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko musamman aka ce maka sharifin ma bayan kasancewar shi sharifi yana da wani matsayi na musamman, yana da maziya, wata maziya ta musamman. Misali a ce maka malami ne, ko a ce maka salihin bawa ne, to duk yadda za ka yi zama cikin masoyin shi, saboda umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ne yasa mu Tijjanawa alhamdulillah muka riko da shugabanmu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Wasu ƴan uwanmu Kadirawa suka riko da Sidi Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu. Saboda mene? Saboda an ce mana su jikokin Annabi ne, kuma mun yadda mun yi imani. Sannan kuma bayan kasancewar su jikokin manzo sallallahu alaihi wasallama, Labari mutawatiri ya tabbata cewa waliyan Allah ne. Musamman Shehu Tijjani radiyallahu anhu, shugaban da'iratul wilayati ne radiyallahu anhu. Saboda haka mun riƙe su dan soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan kuma mun hada da riko da Alqur'ani har yanzu. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan haka. Ina ganin za mu kwana, in mun zo karatu na gaba za mu tashi hadisi na gaba. Allah ya mana tawfiki, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ƙara mana soyayyar su, Allah ya sa mu tashi tare da su ranar tashin alƙiyama. Da kaga mutum yana magana a janibin Ahlul Baiti na ƙiyayya ko na suka, to wallahi wallahi ko bai gaya maka ba, to imaninsa yana da rauni, imaninsa yana da rauni, musamman musamman ƙololuwa a ahlul baitin. Kaga Sayyidina Ali, kaga Sayyidina Ali, to a kiyaye baki akan shi. Kaga Sayyida Fatima, kaga Hassan, kaga Husaini, kaga jikokinsu da 'ya'yansu nan wanda tarihi ya zo da labarinsu, to wallahi tallahi a riƙe su a so su. Kuma wannan bai hukunta cewa kuma saboda son su sannan kuma in da wani abu na saɓani tsakaninsu da wasu wanda su ma sahabbai ne ka ce a'a to tunda ina son su bari kuma in soki waɗancan. A'a, shi ma raunin imani ne. Yadda manzala sasan yayi umarni da asu Ahlul Baiti, a riƙe su hannu biyu biyu, a girmama su, a kyautata musu, haka kuma yayi umarni da a riƙe sahabbansa hannu biyu biyu, a so su, a girmama su, a kyautata musu. Dole sai ka zama tsakanin waɗannan da'irori guda biyu kana taka tsantsan, ma'ana kar ka samu zamiyar kafa cikin ɗaya daga cikin waɗannan da'irori guda biyu. Da'irar Ahlul Baiti wajibi ka so su, amma kar son su ya ja ka zuwa ga kin sahabbai. Da'irar sahabbai wajibi ka so su, amma kar son su ya sa ka ka zarme irin yadda wasu suka zarme nasibawa, kuma ka riƙa sukan ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin waɗannan guda biyu duk wanda ka soka kai tsaye Annabi Muhammad ka soka, duk wanda ka soka a cikin su. A ko kai ne mutum yake sukar ƴaƴanka da matanka, mai zagin matarka kai yake so ya zaga ƴaƴansa yadda zai yi, haka ne ko ba haka ba ne? Mai zagin ƴaƴanka ko mai kin ƴaƴanka, bari mu ce mai kin ƴaƴanka baya son su, in ya dawo ya zage shi yana son ka, gaskiya ne? Wallahi ƙarya ne. Ko kuma mai zagin abokanka, mutum ne zai yabe ka yabe ka sai ya ce amma duk abokanka mutanen banza ne. A wannan ko gurin alƙali akai sai an mai hukunci, saboda kai ya ce wa mutumin banza. Manzo sallallahu alaihi Allah ya zaɓan masa wanda za su zama zuriyansa, Allah ya zaɓa mai su zaɓaɓɓu. Haka kuma Allah ya zaɓar masa abokansa wanda za su zama sahabbansa, dukkan su zaɓi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma dukkan su mu dama a aƙidar mu ba wanda muka ce wa ma'asumi, saboda haka dan wani yayi kuskure ba a ce ba za su yi ba, to amma me naka a cikin dan sahabi ko Ahlul Bait yayi wani abu na kuskure tsakanin su? To balle ma Allah ya ce kuskuren su gafartacce ne, zambun ne magfur, to ina ruwanka a ciki? Kai ka ji da kanka mana, ko ka ji da naka, ka ji da na babanka, ka ji da na kakanka. Ina ruwanka da kuskuren sahabi in ma yayi? Ina ruwanka da kuskuren Ahlul Baiti, ɗaya daga cikin Ahlul Baiti in ma yayi? Menene naka a ciki? Makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninka da su sai soyayya da girmamawa. Allah ya ƙara mana son su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma saggir ad-dunya fi a'yunina wa azim dalalaka fi qulubina وفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بقدر عزمة ذاتك في كل وقت وحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.